Da addinin gaskiya, ya fifita shi akan dukkan addini, kuma Allah shine mai shaida. Muna gode wa Allah Tabaraka wa Ta'ala, muna yaba masa, muna tuba zuwa gare shi, muna neman afuwarsa. Tsira da amincin Allah sabbata ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda Allah ya aiko shi da kaɗaita Allah da da'awa ta tauhidi. Allah ya girmama shi da kasancewansa bawa. Allah ya shiryar da ɗan adam gaba ɗaya ta hanyar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ya haskaka tunanin ɗan adam da zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya girgije tushe na shirka da bautar gunki ta dalilin zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ina shaidawa Annabi Muhammadu bawansa ne kuma manzansa ne, shine mafi alheri a cikin wannan al'umma, kuma shine yafi kowa mabiya a duniya, tare da sahabbansa da suka bi shi da kyautata zuwa tashin al'iyama. Yan uwana musulmi, yana daga cikin falalar Ubangiji tabaraka wa ta'ala gare mu wannan al'umma da ya tashi zaɓa mana annabi, sai ya zaɓa mana annabin da ya fi kowa a cikin annabawa. Dama yana daga cikin hikimar Allah Tabaraka wa ta'ala, idan ya zo zaɓen abu a kowane jinsi sai ya zaɓi abin da ya fi shi, ya fi kowanne. Mu a cikin mutane sai ya zaɓi Annabi Muhammadu, shi ya fi kowa. Allah ya ce kuma na zaɓe shi a karan kaina, na kuma yarda da shi. Dan shi Allah mai tsarki ne, baya yarda da komai sai mai tsarki. Duk abin da ka ji Allah yana son sa kuma yarda da shi, to zaɓaɓɓe ne. Shi yasa ya zaɓi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ya girmama shi, ya aiko shi gare mu dukkan halitta gaba ɗaya, ya ba shi saƙo na ƙarshe, ya ce kai ne cikamakin annabawa, ya ba shi sifofi na kamala. Manzo Allah ya fi kowa shiriya, ya fi kowa kamala, ya fi kowa kyakkyawan hali, ya fi kowa sanin dokokin Allah, ya fi kowa tsoron Allah, ya fi kowa taƙawa, ya fi kowa komai. Duk wani abin kirki, abin arziki, Annabi ya fi kowa. Annabi ne da Allah ya buɗe ƙirjinsa, ya ɗaukaka darajarsa, ya yafe kurakuransa, ya ɗaukaka matsayinsa a cikin halittu ga baki ɗaya da darajarsa. Shi ne annabin da Allah ya sanya ƙasƙanci da tozarta da wulaƙanta ga Allah, kuma ya cika wannan addinin da zuwansa. Alheri duk ya dunkule, alheri duka ya dunkule a cikin abin da Annabi ya zo da shi. Duk addini kuma ba addini ba ne in dai ba Annabi ne ya shar'anta shi ba. Gaskiya ita ce abin da Annabi ya kira zuwa gare ta. So wajibi akan wannan al'umma su yi masa da'a a cikin duk abin da ya umarce su, su gaskata shi a cikin abin da ya ba su labari, su nisanci abin da ya tsoratar da su kuma ya hana su, kuma kar su bauta wa Allah sai da abin da ya shar'anta. Kuma mu shari'a ta hana mu mu nemi kusanci zuwa ga Allah Ta'ala da sunan ibada da duk wani abu in dai ba ya dace da abin da Annabi ya zo da shi a shari'arsa ba. Duk wanda zai zo ya nemi kusanci da Allah da wani ibada, to ya tabbatar wannan ibadan Annabi ne ya ce ya yi ta. Duk abin da bai dace da abin da Annabi ya zo da shi ba, ko da an sa mai sunan ibada dukkansa, to ba mai ibada ba ne. Da haka wajibi ne al'umma mu bar bid'a. Menene bid'a? Bauta wa Allah da abin da ba Annabi ya ce ai ba, ƙirƙiran wani abu sabo, ihdathu shay'in ko amrin fi dini ala ghairi misalin sabiq.
Mutum ya ƙirƙiri wani abu a cikin addini, babu wani misalin da ya gabata daga annabi, bai san da shi ba, ko da zikiri ne bai san da shi ba, ko salati ne bai san da shi ba, ko sallah ce ka zo kai wata iri, in dai ba annabi ba shi ya koya mana ita ba, to ta zama bid'a. Da haka duk girman mutum da matsayinsa da ɗaukakarsa da malantarsa da walittakansa da shehuntakansa da isarsa da karatunsa da iliminsa, in ya kawo abu sai an gwara wannan abin da ya zo da shi da abin da annabi ya zo da shi. Ya dace sun tafi tare a ɗauka ai, in bai dace ba a bar masa kayansa. Wannan shine da'awa ta Ahlus sunna. In an ce wani Ahlus sunna ne, ana nufin wanda yake aikata ibada da addini irin wanda annabi ya ce a aikata. Kowane mutum da ka sani a duniya ana iya ɗaukan maganarsa kuma a wullar da ta wullarwa, banda annabi sallallahu alaihi wa sallam. Shi ka inda ya faɗa zancensa ya ƙare kat. Imamu Shafi'i ya ce malamai duka sun yi ijma'i akan cewa duk wanda sunna annabi ta bayyana a gare shi, ya ganta ta bayyana ta fito gare shi, to ba shi da wani dalilin da zai watsar da wannan sunna ya je ya bi ra'ayin wani, bai da wannan. Kowaye ko wani. Ya kawo ayan suratul Hashr da ayan suratul Nur, falyahdhar alladhina yukhalifuna an amri an tusibahum fitna. Su kiyaye waɗanda suke saba umarnin manzon Allah kada fitina ta same su. Kenan duk wanda yake saba umarnin annabi to ya shirya da fitina da zai gamu da ita. Fitina kuma ba sai an ma bayanin wace iri ce ba, ko fitina a cikin iyalinka, ko fitina a cikin abokananka, ko fitina a lafiyarka, ko fitina a dukiyarka ko arzikinka, ko fitina a tsakanin al'ummarka da kake rayuwa da su, ka kasa samun nutsuwa da kwanciyar hankali. Allah ya hore maka wani abu kuma sai ga ya haramta maka wani abu. Ciwo ma kaɗai ya ishe ka fitina da bala'i. Ka zagaye duk ƙasar nan, duk asibitin da zaka je ka gama kewaye, Allah ya hana ka lafiyar, ba shi yake bayarwa ba. Amma baka san ba menene sababi, menene dalili, menene uzurin sabawa annabi da kai, da karan tsaye da kai wa umarninsa da dokarsa da abin da ya ce abi, ka ƙi ka ɗauka kai aiki da shi, da shi ne Allah tabaraka ta'ala ya jarrabe ka. Da haka ku kiyaye masu saba annabi a cikin komai nasa. Allah zai iya fitinan ku a cikin abubuwa da yawa. Sai ga mutum wataran ya sa wani abu a gaba, ya bi duk hanyoyin da ake bi a samu, sai kuma Allah ya hana shi, sai ya kasa ganewa. In ba da takawa ma da aƙida sai ya bi bokaye su cinye yan kuɗin kuma bai samu biyan buƙata ba. وليحذر الذين يخالفون عن أمره أن تصيبهم فتنة أو يصيبهم عذاب أليم. Alƙawari ne ko a nan duniya ko a lahira, duk wanda ya saba annabi wallahi bai samu biyan bukatarsa ba. Ko da a nan duniya kun ga yana cikin walwala da shaƙatawa da morewa da duk abin da zai yi, in dai bai bi annabi ba, in dai ya saba annabi a cikin sunnarsa, to sai ya gamu da wani bala'i. Ko da a duniya ya kuɓuta, wallahi kabarin sa ya gamu da tashin hankali. To haka addini yake. Dan haka wa ma atakum rasulu fakhuduhu wa ma nahakum anhu fantahu. Ku zo ya ku yan uwana masoya, mu ji wasu daga cikin halin wannan annabi. Bayan da Allah ya turo shi ya ce a bi shi, sai ya kewaye shi ya masa kwalliya da ado da wasu ɗabi'u na gari, wanda babu wani ɗan adam a duniya mai irin wannan ɗabi'u da halaye irin nashi alaihi salatu wassalam. Mutum ne Allah ya haɗa mai dukkan tsarki, duk wata tsarkaka da ka sani, duk wata ɗabi'a ta ƙwarai Allah ya bashi. Al-akhlaqu tayyibatu was-sifatu zakiyatu. Mutum ne mai kunya. Ita kunya ɗabi'a ce ta musulunci. Kunya ɗabi'a ce ta me? Ta musulunci. Duk wanda kaga yana da kunya kuma yana musulmi, to ya sifantu da sifar annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, kuma ya sifantu da sifar musulunci. Wal haya'u khuluqul islam. Ita kunya ɗabi'a ce ta musulunci. Manzon Allah ya fi yarinya budurwa kunya da take cikin ɗakinta a zaune a ɓoye. A da idan akwai yarinya budurwa a gida ba a ma ganewa akwai ta saboda tsabar kunya da ɓoye kanta da take. Mu ko yanzu ana sallama ita take fitowa ta buɗe ƙofa ta turo ƙirjinta ta cewa ake nema. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da ɓoye 'ya'yan suke, da yarinya ta fara ɗan girmama, ta fara zama 'yan mata, to ɓoye ta ake, ba a yawan aikenta waje.
Saboda la ta ta'arrad lil khatar, kada ta jefa kanta ko a jefa ta cikin haɗari. Ana taƙaice zirga-zirga da ita. Shi yasa aka ce al-azra'u fi khidriha, budurwa a cikin ɗakinta, a cikin gidan ma tana can a ɓoye a wani wuri, sai ta yi ni ma ko fitowa ba ta yi ba, saboda ita yarinya budurwa kawai abin da aka sani, ha, abin da aka sani kunya. To amma yanzu ina Turawa sun kawo agile, yanzu sun ce yarinya ta fito ta yi abin da za ta ga dama, ta ga dama, ta yi yadda kowa yake yi, kuma kar wani ya mata magana. Za a taimake ta da kuɗi, za a taimake ta da abin duniya, za a mata duk abin da za a yi mata. Suka kai su makaranta, suka hana su saka hijabi. Suka kai su makarantu, suka sa musu matsatsin riguna. Kalla ka ga makarantar bokon da yara 'yan mata ba matsatsiyar riga ake mata ba, da mamanta zai fito da kugunta ya fito sosai. Wasu ma dangalallen suke sa mata. Kuma kai kake ɗaukan 'yarka ka je ka biya kuɗi ka kai 'yarka saboda ta koyi boko. Ka manta da addininka, ka manta da aƙidarka. Ta shekara 5 ana koya mata wannan. Akwai makarantar da a garin nan ba ɗaya ba ba biyu ba, ɗan kwali ma haram ne su saka. Suna zuwa bakin gate za su cire ɗan kwalin, sai dai kawai su fidda gashinsu. Ballantana hijabi kan Allah ya ji kansa, makarantun musulmi nawa ne ma ba a sa hijabi? Mutum attajiri mai kuɗi mai hali zai zo ya buɗe makaranta private school, amma wallahi ba a sa hijabi a ciki, ba a koyar da Qur'ani a ciki makarantar, kuma ba a saka hijabi. Wai shi dan boko, wai boko zai. Ko meye alakar karanta boko da saka kin sa hijabi? Ko meye alakar karatun boko da hana yarinya da lulluɓe kanta da fuskar ta niqabi kan? Kuma dama yanzu yan mata ƙwaya nawa ne suke sa niqabi? Sai a islamiyya, islamiyyan ma ba duka ba. Akwai islamiyun da ma cire niqabin ake, sai malami ya ce yarinya cire, saboda dan bid'a ne, ba yi da kishin addini. Matan aure suna zuwa makarantu gatse-gatse, ana buɗe fuskokinsu ana kallon su. Ko kai malami ne kana koyar da addini ƙarara, kana sa ido akan matar mutane kana kalla, ka je gaban Allah ka yi jawabi. Ba mu ce tilas dole dole ba ne, amma ku kwadaitar da su, su rufe fuskokinsu, su sa kaya burin-burin manya-manya. Yarinya tun tana karama a rinka sa mata hijabi yana jan ƙasa. Hada huwa islam, hada huwa din. Amma tun daga auren 'ya'yanku ku da kanku kuke taimakon su. Ga mutum musulmi a gidansa ana biki kamar gidan arna. Duk muna gani ai a titi. Ga mutum ƙoƙarin zuwa masallaci, amma da zarar ya aurar da 'yarsa ko ya aurar da kanwar 'yar kanwarsa ko 'yar kaninsa, ka je ka ga barnar da ake. Galiban Ahlus sunna ba a iya gane gidan Ahlus sunna idan an zo biki. Ahlus sunna a masallaci, Ahlus sunna a zo masallaci gaba a zauna ko a zo wurin karatu, amma matan ku sun fi ƙarfin ku, ba kwa iya controlling, ba kwa iya hanawa. Ƙaramar yarinya sai ta ce sai ta yi kaza. Wani uba yake gaya mun yarsa ta ce masa zai aurar da ita, ita fa dole sai ta kama event center, an yi kiɗa an yi rawa. Ana momi ki yi haƙuri, ba ma son wani abu, ta ce ita ba za ta yi ba, ta yi fushi, ta yi sati 2 ta daina kula mutane. Da ƙarshe dai dole a ƙyale ta, a kashe 100,000 kaza ko miliyan kaza a kama mata yar ƙaramar yarinyar da ba ta wuce shekara 18 19 ba. Abinda 'ya'yanku suke so shi kuke yi, ba abinda shari'a take so ba. Dole mutum ya ga baƙin ciki, dole ka ga ɓacin rai. Hakan za ku zo ku saba wa Allah a kansu, su ma su wayi gari su retaliating, su saba muku kuma, tunda kuma ba ku bi Allah ba. Da haka ya kamata a makarantunmu, a masallatanmu, a gidajenmu, a mu'amalolinmu, wannan sunnar da ake faɗa, sunna ba gemu kawai ba, a aikace. Dole mu bambance kanmu da sauran waɗanda ba Ahlus sunna ba. Wannan ita ce gaskiyar magana. Amma mutum yana da awar sunna sunna, baya iya gyara gidan shi, abinda annabi ya ce ayi baya iya kwatantawa. To me sunnar? Me sunnar? Ga Ahlus sunna ya fita da matarsa a unguwa tsirara, amma su ne gaba a wajen masallaci wajen karatu. Ga Ahlus sunna matarsa tana yawo ba hijabi, ba hijabi fa, kuma Ahlus sunna. In an zo ana zagin yan bid'a yana gaba, amma shi zai ɗora matarsa a mota, a gaban mota da gyale. La la.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi kan addininsa da faɗa ne da aiki. Shi yasa Allah da ya turo mana shi dan mu bi shi, sai ya gyara mai ɗabi'unsa gaba ɗaya, suka zama automatically ɗabi'u ne masu kyau. Saboda ba a so wanda zai ce a yi shi kuma nasa bayi da kyau. Na mu 'yan adam ne, muna iya kuskure, muna iya daidai, amma mu kamanta. In lam yakun iblun fa mi'za. Abinda ake neman raƙumi aka samu ɗan akuya, an ɗan rage. Amma mutum ya lalace gaba ɗaya, kallo, kallace kallace, fima fimai. Wani ma za ga ma har wa'azi yake da awa amma yana kallon fim a gida. Har yanzu wai mutane wasu ba su daina kallon fim ba. Wai har yanzu mutane wai wa'azi suke so a musu, wai a ce wai haram ne wai fim fa. Mutum ya zauna da gemunsa, ya zauna a cikin yara, a sa fim da tsiraici, ana kiɗa, ana rawa, ana rungumar mata, kuma wai an kira sallah wai ya ɗauko sallah ya taho masallaci. Har yanzu wani abun ba iya gyara ba. Wai burgewa ne mutum ya gina kanta maimin gida, ya kawo kayan barna duk ya mammakala. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Shi yasa muke ta wahala, yan ƙananan abubuwa da muka fi ƙarfin su a gidajenmu mun kasa gyarawa. Annabi sallallahu alaihi wa sallama mutum ne mai kunya ƙwarai. Kuma Anas ɗan Malik ya gaya mana, ya ce kowane addini yana da ɗabi'a, wa khuluqul Islam alhaya, ɗabi'ar musulunci shine jin kunya. Da haka manzon Allah babba ne idan an zo jarinta, jarumi ne, bai da tsoro. Nawa nawa ne kafirai za su aiko, ko ya ji labari ba su aiko ba, cewa sun shirya za su yaƙe shi. Annabi zai ce ku kimtsa, ku shirya, mu je mu tsare su a hanya. Ko yaƙin Tabuka, ai Rumawa ne ya ji sun shirya, Kiristoci sun yi taro a Sham, sun haɗa ƙarfinsu da makamansu da kayan faɗansu, cewa za su zo su ƙarar da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Ya ce to kafin su zo mu je mu ritsa su a hanya. Tabuka kenan. Shine aka tafi yaƙin Tabuka, aka samu matsorata sun gudu sun tafi. Jarumi ne. Ko Badar da aka zo, su Abu Sufyan ba irin cika bakin da basi ba. Da aka je Uhud aka gama yaƙi, suka ga sun kakkashe musulmi, an samu shuhada a Uhud, suka yi alfahari, suka nuna girma da isa, suka ce yanzu haka za mu bari Muhammadu ya koma da shi da 'yan tsirarin da suka saura ba mu karar da su ba? A gaya masa. Abu Sufyan ya samu wani mushriki zai taho Madina, ya ce da shi kai ga sako, ka je ka gaya Muhammadu. Ya ce na maka alkawari in ka dawo maka zan cika maka laftun raƙuminka da zabibi. Ka je ka ce wa Muhammadu ba gama yaƙi ba, sai mun zo mun ƙarar da shi da shi da sahabbansa gaba ɗaya. Ya shirya abin da ya samu a Uhud zai samu ninkin su, zamu haɗu a Badar. Annabi ya ce ku ce hasbunallahu wa ni'mal wakil. Sahabbai suka ce hasbunallahu wa ni'mal wakil. Fanqalabu bi ni'matin min Allah wa fadlin lam yamsasuhum su wattaba'u ridwanallah. Haka aka yi, annabi ya kimtsa, aka tafi, aka je aka haɗu, sai da aka ɗanɗana musu kuɗa a Badar. Suka yi kirari kafirai, Muhammadu yana nan. Annabi ya ce ku ce yana nan, ya amsa. Ina wani? Ka ce ga mu nan. Kafirai suka ce sai gumakanmu, sai allolinmu. Annabi ya ce ku ce musu Allahu a'la wa ajal, Allah shi ya fi ɗaukaka kuma shi ne babba. Ba tsoro a tattare da shi. Wata ran Madina aka ji tayar da daddare, tuntunin kafin wani ma ya tashi, ya suri dokinsa, ko sirdi bai sa masa ba, ya race takwabi kurin ya fita ya je wajen Madina ga wai waye kawo farmaki. Kaji commander in chief, kaji kwamandan gaskiya malam. Malam, sauran sahabbai an fito ana ta kururuwa, sai ga annabi yana cewa ku juya ku tafi, lan turahu, lan turahu, an gama da duk abin da za a gama, ku je gida ku yi bacci kawai. Kaji shugabanci. Ba matacce ya zama shugaba, matacce. Shugaba jarumi ne, tsayayye, lafiyayye, lafiyayyar ƙwaƙwalwa, lafiyayyen ƙirji da tunani mai kyau, mara tsoro. Wannan shine abin da musulunci ya koyar, sai dai in musulmi ya lalace. Don haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shuja'a ne, jarumi. A lokacin da ake zaman lafiya yana nan, in an zo yaƙi ma yana nan. Babba ne a wajen adalci, babba ne wajen gaskiya. In ka duba hankalinsa ya fi na kowa, ga azama, ga hikima, Ga tsara al'amura, ga kyawawan ɗabi'u, ga ilimi, ga kyauta, ga karamci, ga gudun duniya, ga taka tsantsan, ga ikhlasi, ga fifita wasu a kan shi, ga son wani, yana son wani, baya ƙin mutane, mutum ne mai ƙauna. Duk wanda ya haɗu da Annabi sai ya ɗauka a duniya ba wanda yake so irin shi, saboda tsabar iya mu'amala, wanda yau ta gagare mu kenan. Ba zan iya riƙe gabata ba, ina haɗu da kai sai na nuna maka a fuskata ba na son ka. Haka muke. Shi ko yana iya cijewa, ko ka yi ba daidai ba, zai nuna ma ukhuwa islamiyya. Da haka Annabi abun buga misali ne a cikin komai, sallallahu alaihi wasallama. Wajen hukunci adali, samartakansa abun buga misali da ita. Aminin mutum, bai da cin amana, bai da yaudara. Attajiri, ɗan kasuwa na ƙwarai, dan ya yi kasuwancin ai an gani, ya je kasuwa ya kasa kaya an gani. Aboki na ƙwarai, duk wanda suke abokantaka da shi sun buga misali a kansa. Miji na buga misali, duk duniya ba a taɓa yin miji irin Annabi Muhammadu ba. Uba sallallahu alaihi wasallama na ƙwarai, ba a taɓa samun uba irinsa ba. Alƙa'idul misali, jagora na buga misali, na muku bayani. Mayaƙi ne na buga misali, mai tarbiyya ne na buga misali. Haba, girmansa ya kai girma, wanda ya fi dukkan maratibul uzama, duk wasu masu girma a duniya wallahi sai dai su biyo bayan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama. Abinda zai burge ka a cikin sha'anin Annabi sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wasallam, da maƙiyansa da masoyansa duk sun yadda da shi cewa mutum ne mai amana. Ya isa ɗaukaka, ya isa isa maƙiyinka wanda baya son ka, in an zo maganar amana ka ce kai, wane amini ne, ba ma tuhuman wane da cin amana. To manzon Allah da maƙiyansa da masoyansa sun tabbatar da amanarsa a cikin dukkan manahil haya da dukkan wato wurare na nishaɗi gaba ɗaya. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, hatta Yahudawa sun yadda ya musu hukunci. Yahudawa fa malam suka yi musu da jayayya. Yahudawa, duba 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 adawa. Allah ce latajidanna ashaddan nasi adawatan lil ladina amanu Yahuda wal ladina ashraku. A duniya wanda suka fi kowa ga wato gaba da musulunci da musulmai ba irin Yahudawa. Amma wallahi malam, Yahudawa nan suka yi musu da jayayya da ta rikice musu kai, suka ce mu tafi wurin Muhammadu, shine alƙalin gaskiya, ya mana adalci, ya mana hukunci. Ya ce ya za ku zo wajena ba addinin mu ɗaya da ku ba? Suka ce mun yarda da kai saboda kai amini ne. Shine Allah ya saukar da wa kaifa yuhakkimunaka wa indahum at-taura. Yaya suka kawo maka hukunci alhali ga at-taura a wajen su, fiha hukmullahi thumma yatawallawna min ba'di zalika, kai musu hukunci kuma daga baya su juya baya. Wa ma ulaika bil mu'minina, waɗannan ba mu'minai ba ne. Ka duba saboda tsabar amanarsa da gaskiyarsa, ba Yahude ya yarda da shi. Kamar arne, yau kana zaune da arne kafiri, ya ce wane na yarda da shi ba zai cuce ni ba. Wani ɗan kasuwa yake gaya ce wallahi malam, akwai arnan da nake mu'amala da su, ba ƙasan mu ɗaya ba, ba su taɓa zuwa Najeriya ba, amma wallahi suna kawo min kaya ya fi na naira miliyan 1000. In ce in biya su, ce a ka bari sai ka sayar ka kawo. Saboda kawai sun yarda cewa me, ba zan ci amanar su ba, ba zan yaudare su ba. Sun yarda da addini na, suna cewa in dai addini irin na wannan shine na musulunci, to wannan musulunci yana da kyau. Ka duba yadda ya da'awa, ba da aya ba, ba da hadisi ba, tsabar akhlaq. Amma malam, musulmi yana jin tsoron ka, wanda ba musulmi ba yana jin tsoron ka, kowa bai yarda da kai ba, ai an shiga uku, rayuwa ta ɓaci. Allah gyara mana halin mu. Sun sani, sai dai su ƙaryata. Qad na'lamu innahu la yahzunuka alladhi yaquluna fa innahum la yukadhibunaka walakin adh-dhalimina bi ayati llahi yajhadun. Ba kai suke ƙaryata ba, sai dai su musu da ayoyin Allah Tabaraka wa ta'ala. In an zo maganar soyayya malam, ba wanda ya kai Annabi soyayya da zaman lafiya da taimako. Nana Aisha take cewa manzon Allah wani mutum ne irin mutanen ku, sai dai shi kan yafi kowa karamci, yafi kowa taushi, mutum ne mai yawan dariya, mai sakin fuska, alaihi salatu wassalam. Mutum ne mai amsa kiran talaka, ko talaka ya gayyace shi wallahi sai ya je. Abun mamaki.
Talaka zai ce zo, wallahi zai je. Wato in baka gane ba, ana ganin sa a wurin da ana ganin matsayinsa ya fi ƙarfin a gan shi a nan. Amma mu ko yanzu fa, a'a, kai ka isa ka kira ni kai? Kai har kai ne zaka gayyace ni kai? Tashi ka bani wuri. A annabi yana amsa kiran talaka miskini, talakan da bai da abincin arziki malam, sai ya kira shi ya ce ka zo ka ci abinci a gidana. Ya je kuma ya ci abincin da talakan yake ci. Ina faɗa mana wannan dan ni da kai mu yi koyi da wannan ɗabi'a. Kuma bin wannan hanyar shine zaman lafiya, kin binta kuma sai an samu matsala. Nana Aisha take cewa yana amsa wa talakawa, muna mamaki akan haka, da miskinai, ga tausasawa masu rauni. Duk inda da'ifi ya zo wajen annabi, wallahi sai ya ga kulawa. Ba ni iri na da kai ba yau da za mu kori da'ifi, mu kori mai rauni. In mutum mai rauni ne ma mu kore shi daga jikinmu, mu nesanta shi daga jikinmu, ba ɗabi'a ce mai kyau ba. Shi kan atufan ala du'afa'i, ga taimakon wanda aka zalunta. Duk wanda aka cuce shi, wallahi idan ya zo wajen annabi sai annabi ya tsaya mai, kai ka ce shi annabin aka cuta. Haka kai ma ya kamata ka zama. In an zalunci wani ya zo ne taimakon ka, yana ganin ka isa kai masa, shiga kai iya inda ƙarfin ka ya ƙare. Wannan shine Islam. Me yasa ya zo wurin ka? Ai saboda ya san ka isa ne, ya san akwai wani abin da ka in baka yi mai ba, ga ya masa kalma mai kyau, ba wai ka wulakanta shi ko ka tozarta shi ko ka mayar da shi baya ba. Mutum ne wanda yake mai afuwa ga wanda ya masa wato jafa'i, ga haƙuri, ga kau da kai, ba abin da ba a yi masa ba, amma ina sai a ga kamar ba shi aka yi wa ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana tada hankalinsa yadda aka shiga gonar Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama. Haƙurinsa ya bayyana wata rana da ya fada cikin wani rami a yaƙin Uhud. Yahudawa ne wato suka shirya masa sharri, suka toni wani uban rami, suka ce in Muhammadu aka zo yaƙin nan ya fada nan ya mutu da shi da sahabbansa. Subhanallahi mala, ana cikin yaƙin kuma sai gashi ya fada. Aka fasa masa, aka fasa kanshi, aka fasa ainihin wato fuskarsa alaihi salatu wassalam. Akwai inda ya zo ya hau zai taka ya sullubo ya fado. Ya taɓa hawa jaki ya yi tutsu da shi ya fado, ya yi targaɗe ya yi rauni, sai da aka zo har gida ana gaishe shi. Jaki, annabi ya hau jaki sallallahu alaihi wa sallam. An masa rauni, ya je Taif sun jefe shi, gemun sanan sai da ya zama ja, ya jike da jini. A Uhud aka fasa masa kai, ya yi ta share gumi na jini a fuskarsa ana kallo. Su Mus'ab ibn Umair suna ta karewa kada a harbi annabi, amma sai da aka yi masa wato aka fasa masa kai, shujja wajhuhu, ba abin da ba a yi masa ba, amma ya yi ta haƙuri, bai daina jihadi ba, bai daina da'awa ba. Ya ku yan uwana, ɗayan ku bai zai zama mai imani na gaske ba sai ya so annabi, sai ya so Allah, ya so annabi. Daka wannan silki, wannan hanya ɗin ba a samun binta a dace sai an ji ana son annabi. Ba wai a baka ba fa, a aikace sai mutum ya so annabi, ya so Allah, kuma sai ya ƙi abin da annabi ya ƙi, ya ƙi abin da Allah ya ƙi. Daka ba zai taɓa yiwuwa ba baka gabatar da muhabbatu rasulillahi ba, san annabi ba akan jami'il khalqi ba, ka ce wai kai musulmi ne mai imani. Sai ka so annabi sama da kanka, ranka, sai ka so annabi sama da yayanka, sai ka so annabi sama da mahaifanka, sama da dukiyarka, sama da duk abin da ka mallaka gaba ɗaya. Soyayyen nan kuma abin da take haifarwa mutaba'a. Ana cewa a so shi, a so shi, saboda ƙarshen zancen shine a yi mutaba'a. Ku ƙaunace shi, ku ƙaunace shi don ku bi shi. Duk soyayyar da babu biyayya a cikinta ƙarya ce. Alƙadi Iyad yake cewa alamatu muhabbatihi ittiba'u asari sunnatihi. Alamar son annabi shine a ga ana bin gurbin sunnansa. So dan wani ya zo ya ce na sa annabi yayi waƙa ko yayi kiɗa ko ya faɗa ko wani abu, domin mu'amalarsa, duba aikin shi. Ƙarya yau da ake a duniya, ƙarya. Mutum ya zo ya ce shi masoyin annabi ne kuma yana yaƙar sunnan annabi, abun mamaki. Mu ne masoya annabi, mu ne masu kaza, kuma idan an zo sunnan manzon Allah su suke faɗa da ita, su suke yaƙar ta. Kai ba ma sunnan annabi ba, wanda i ɗan fara kansa ira Irabu ya ce shi Ahlus sunna ne ma, kai ma sai an yi faɗa da kai, an yaƙe ka. Amma gobe fa zai ce jama'a mu ne Muhammadawa, a shafa a ƙirji. Kadhib, ƙarya. Alamar san annabi shine me? A so abin da ya zo da shi. Kuma alamar san annabi ka so mai son sa. Ha, wanda ya ce yana son annabi ko ƙarya ya yi, yi aiki da zahirinsa, ka so shi saboda yana son annabi, ba wai kai faɗa da shi ko kai faɗa da sunnansa ba. Allah ya ce a gaya muku, wal in kana aba'ukum, iyayenku, da ƴaƴanku abna'ukum, da ƴan uwanku ikhwanukum, da matanku azwajukum, da danginku ashiratukum, da dukiyar da kuka tara amwalun iktaraftumuha, da kasuwancin da kuke jin tsoron kada ya karye, wa tijaratun takshawna kasadaha, da gidaje da kuka tamfatsa, wa masakinu tardawna, kuka yadda da zama a gidajen, kuna jin daɗin zama a gidajen ku saboda kun kashe kuɗaɗe a kai. Ahabba ilaikum, shi yafi soyuwa gare ku waɗannan abubuwan sama da Allah, sama da manzon Allah, sama da jihadi. To ku zauna ku jira sai Allah ya zo da umarninsa, azaba da za ku gamu da ita. ‘Yan uwana musulmi, annabi Allah ya bashi kyakkyawan hali, kyakkyawan ɗabi'a, tausayi, haƙuri, cika alƙawari, ga sauƙin sha'ani, sauƙin mu'amala, ga gaskiya, ga tsarkin zuciya, salamatu sadri. Baya riƙe wani a cikin zuciyarsa sam. Yana yi da kai yana yi, baya yi baya yi. Salamatu sadri, babu ghilli, babu hushi, ba hasada, ba ƙiyayya, ba gaba. Duk musulmin da ya ɗauki dakon wani ɗan uwansa a zuciya, ka ɗauka wa kanka wahala da nauyi wallahi. Ka zo kana ta yawo da ƙin wani a cikin zuciya, akan me? Dan me zan damu da kai? Akan me? In laifi ya gaya mai ya laifi, in ba za ka iya gaya mai, mana addu'a Allah shirye da shi. Amma ka takure kanka a rayuwa, ba ka san wani, ba ka san wani, kana kin wani, kana faɗa da wani. Hada laysa min al-islam fi shay. Wannan baya cikin musulunci ya ukhuwa, ya ayyuhal ikhwatu fillah. Manzo Allah yana tawadu'u wa ahlul iman. In kafirai ne kuma sun san shi da ƙarfi da ghilza. Idan an bashi abinci sai ya duba wanne ne mai ɗan ɗanɗano sai ya ci, idan babu sai ya ce a bashi wanda aka samu. Yana zama tare da sahabbansa. Ibn Mas'ud ya ce abun mamaki, annabi shi aka saukar wa Qur'ani, amma wai sai ya zo ya ce da Allah karanta min Qur'ani. Ka duba fa, shi aka saukar wa Qur'ani, amma sai ya ce wa Ibn Mas'ud ikra alayya Qur'an. Ya ce ne ta karanta man sai da zo fa kaifa idza ji'na min kulli ummatin bi shahidin wa ji'na bika ala haula'i shahida. Mutawadi ne, mutum ne mai tawadu, baya juyar da abu in an kawo masa, in an bashi kyauta karɓa yake, daman sadaka baya ci, kuma baya kallafa wa kansa wai abin da babu wai sai an kawo. A'a, abin da ya samu ya ci, abin da bai samu ba ya haƙura. Kuma in yayi sha'awar abu ya ci, in baya so baya zagin abinci, baya aibanta abinci. Ma aba ta'aman qattu, kwata kwata. In yayi sha'awa ya ci, in bai yi ba ya bari. Ibnu Abbas yake cewa tawadu'un annabi ya ba mu mamaki, mutum ne mai zama a ƙasa, a ƙasa ba shimfiɗa ba tabarma, a ƙasa in ta kama sai ya zauna ya naɗe kafafuwansa. Ya ce yana cin abinci a ƙasa, masu mulki suna cin abinci akan teburi, akan shimfiɗu, shi ko a ƙasa sai ya zauna a ƙasa ya ci abincinsa, ba abin da ya dame shi. In abin ma ya faɗi a ƙasa ya karkaɗe shi ya mai da shi ya ci. Yana tatsan nonon akuya, akuya a tsayar masa da ita ya ɗaure ta ya tatsi nononta. Yana amsa da'awa, idan masu mulki suka kira shi ko walima ko wani abu yana zuwa ya je, in talaka ma ya kira shi yana zuwa ya je. Ibn al-Qayyim yake cewa abun mamaki, wani lokacin a ƙasa yake kwanciya, ko ya kwanta akan shimfiɗar da bata kai ta kawo ba. Wata rana aka shimfiɗa masa ɗan mayafinsa da ya kwanta, ran da bai kwanta a ƙasan ba sai aka ninka masa shi biyu ko aka ninka masa shi uku, sai ya makara. Ya dawo gida ya ta faɗa, ya ce kar a sake sa masa shimfiɗarsa ninki biyu, a batta a ƙasan nan a haka zai kwanta. Ya ce ta shagaltar da shi, bai samu ya tashi ya sallah da wuri ba. Ni ko yau ka je ka ga katifa ta kusan tudun wannan teburin ko katifarka da kai nake ai kake dariya. Allah bai haramta mana ba, amma ku sani cewa annabi yana mana wasu abubuwa da zai nuna mana wannan duniyar ba ta da tabbas, kuma gudunta shine zaman lafiya. Da haka wani lokacin wallahi malam ka jarrabawa kanka, sauka daga kanka katifar, kwanta a ƙasa, ka kwana a falon gidanka a ƙasa. Iyalin su yi magana suka ce ku je kawai.
Ka zakkara kanka, ka ji yanda talaka yake ji in ya kwana bai da katifa. Wallahi akwai wanda a tsurar tabarma yake kwanciya. Sufyanu Sauri, aka je ɗakinsa, ɗakin matarsa, aka ga yana yin filo da yashi, buhun yashi. Aka ce, "Ya imam, ya shugaba, ya jagora, yaya ai kake haka?" Ya ce, "Wallahi uzakkiru nafsi hayatul qabri, ina tunatar da kaina rayuwa ne ta kabari, ina sabawa ne don in kwanta a yashin nan a ƙasa, in gaya wa zuciyata, ke wata rana fa a cikin ƙasan nan zaki kwanta. Kai ma gaya wa kanka, kwanta a ƙasa wata rana don ka gaya wa ƙashinka da ya ta ciwo ɗin nan, ka ce yau, gobe, jibi na iya shekara 1000 a cikin kabari." Wallahi mala, akwai wanda ya fi shekara 1000 yana kwance a kabari. Duka wannan abubuwan koyi ne da manzo Allah yake nuna mana, sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Allah ya ce da shi shi bawa ne, kuma ya yarda shi bawa ne. Ga qiyamul layli, ga sallar dare. Ibn Mas'ud yake cewa wata rana manzon Allah sallallahu alaihi ya tashi yana sallah, ya buɗe suratul Baqara ya kammale ta, ya tsallaka suratul Nisa'i ya kammale ta, ya dawo ya lalumo Ali Imran, ita ma ya kammale ta. Da Allah zauna ka gwada karanta Baqara, Ali Imran, Nisa'i ka gani minti nawa zai ci ka, lokacin da zai ɗauke ka wannan duk a raka'a ɗaya. Ibn Mas'ud ya ce na dan jona a gefensa ina bin sa, ya ce wallahi sai da na ji kai, anya ba zan sauka kwan ƙyale shi ba. Ya ce kamar ba shi ba. Shi yasa aka ce ma an zo ibadan ma a gaba yake, ba irin ka ba da kake zage-zage yau idan an yi maka sallah, liman ɗinka ya ja maka sallah mai tsawo, ka fita kana zage-zage, ka barar da ladan ka tun a ƙofar masallaci. Ka ji masu yi da gaske in sun shiga cikin ibada ba sa ƙosawa. Jama'a, wannan a dunkule shine yaruwar sunna, shine sunna din. Ya kamata mu rinka gaya wa kanmu waye annabi lokaci bayan lokaci don mu rinka updating ayyukanmu da mu'amalolinmu. Abu na ƙarshe, ya koyan uwana musulmi, muna amfani da wannan mambari muna kiran dukkan yan uwa musulmi, musamman mutanen Kano da kewaye, ai ƙoƙari a zauna lafiya. Ba mu da wata riba irin zaman lafiya. Duk abin da zai iya kawo tashin hankali da rudu da hayaniya, kan mu shiga ciki. Mu zaɓi zaman lafiya, da shi ne za mu je mu buɗe 'yan kasuwanninmu, mu kasa, mu samu na cefane, mu dawo mu ba wa iyalinmu. Mu zaɓi zaman lafiya, da shi ne za mu zo masallatanmu mu shimfiɗa mu yi sallar Juma'a, wasu a ciki, wasu a waje. In babu zaman lafiya, wannan Juma'ar ba za ta yi ba, sai dai jami'an tsaro za su yi ta zurubtu a nan da makamai. Da haka ko menene shi, duk wani abin da zai iya kawo mana tashin hankali da rudani ko ta da hankalin wasu, ko na ciki ko na waje, mu dai a musulunci ba a ba mu goyon baya aka ce mu yi ba. Kuma kowaye ya ba da wannan umarnin kada a yi, amana ce ta Allah muka sauke ta. Sannan kar ku manta, Kano tana da maƙiya. Kano tana da maƙiya ko a addini, ko a arziki, ko a mu'amala, ko a kaza, ko a kaza. Kuma in na ga dama zan ce muku, da wahala a Najeriya ka samu jihar da ake zaman lafiya sosai irin Kano, mai yawan jama'a da yawan zaman lafiya irin na Kano. Ban ce mun fi kowa zaman lafiya ba, amma ka samu jihar da take da jama'a irin tamu, kuma Allah ya ba da control ɗin garin. Duk tashin hankalin da ake ta yi, kashe-kashe, bandits, Boko Haram, wacece da me, da zubde-zubden jini, kone-kone da rikicin zanga-zanga da ake a wasu jihohi na kudu, Allah ya tsare jihar Kano. Saboda me? Akwai addini a Kano. Saboda me? Akwai musulunci a Kano. Saboda me? Akwai malamai da suke wa'azi, suke addu'a, suke kiran mutane a Kano. Kuma shugabannin jihar sun yarda da tasirin malamai ta yadda in wani abu ya zo da zai tada ƙura ko na abu, bin malamai suke gida-gida suna buga waya suna cewa don Allah a roƙi a zauna lafiya. Kun ga wannan ni'imar da muke ciki a garin nan, na rantse da Allah akwai jihohin da ba sa so. Kun ga wannan harkar kasuwanci da business da ake yi, wallahi ko Lagos fa a wani wuri ne tafi mu kasuwanci. Yanzu nan ku tambayi 'yan kasuwa su gaya muku, tsakanin Chadi, Kamaru, Nijar, Sudan, har Sudan, kullum ana yin motoci tireloli ba za ka iya irgawa ba, don kai anan kake cika su ake da kaya nak ana fitar da su waɗannan jihohi. Shine fa kasuwannin da ku kuke buɗewa ku samu ciniki, ku gidaje, ku hau motoci, Ku tura 'ya'yanku su je su kasa kaya, su samu abin da za su rufe asiri. Ku zo masallaci ku sa na fi sabilillahi. In kuka je kuka taro rikicin da aka rufe kasuwannin ko aka ƙone su, lokacin da aka zo ana tada hankali, in wani ya je bunka kasuwa a wuta, ka isa ka gane waye? In aka je aka ƙone masallatanku ko aka je aka ƙone wurarenku masu muhimmanci, wa za ka kama? Babu. To wannan shine malamai suke cewa a zauna lafiya. An yi barna a jihohi da yawa, an zubar da jini, an kashe mutane. Waɗanda suka shirya sun karɓi miliyoyin kuɗinsu. An ba da kwangilar da za a tada hankali a Kano tun ba yau ba, shekaru da yawa. Akwai abin da ba za mu iya gaya muku akan mumbari ba wallahi. Allah bai ba da nasara ba. Da an tunkaro Kano mamaki suke yi, abun baya yiwuwa wallahi. So kada ku goyi bayan rashin zaman lafiya. Wallahi in Kano ta rikice, alama ne na Najeriya duk sai ta bare. In garin nan ya zama ana zubar da jini, ana kashe-kashe, ana kaza, ana kaza, to ina gaya muku na so zai ta yi. Ku duba fa jarabawa da muka ta gama, ku duba rashin zaman lafiya da aka yi a Zamfara, ku duba nan Katsina fa har yanzu akwai ina wuraren da ba a shiga. Ku duba yadda Allah ya tsare Kano. Duba nan Funtuwa fa, akwai wuraren da ba a iya shiga fa. Duba tsakaninmu da Funtuwa, duba Maiduguri tsakaninmu da Maiduguri, duba jihar Yobe, duba kaza, duba abubuwan da aka yi ta. Amma Kano kana shigowa, man dakhalahu kana amina. Wai meye hikimar, meye sirrin a ciki? Wannan addinin, wannan da'awar, wannan faɗa muku gaskiyar da ake yi. Da haka kar a yi duk abin da zai tada hankali, kada a yi shi. Fas'alullaha al'afiya, haka annabi ya ce mana, ku nemi Allah ya ba ku lafiya da zaman lafiya. Mai mulki ba zai iya mulkinsa ba idan ba zaman lafiya. Wannan jiniyar da take wayo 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 wayo, zaman lafiya yasa take wayo wayo. Na rantse da Allah, idan babu zaman lafiya, akwai lokacin da ɗan sanda ko soja bai isa ya zo bi nan ba. In aka fanɗare, masu fanɗara suka fanɗare. Akwai lokacin da soja yake cire rigarsa ya wullar da ita. Masu ba da tsaron ma guduwa suke in gari ya rikice. Ku je ku tambayi inda aka yi tashin hankali su gaya muku me ake ciki. Ku je ku bincika inda aka yi kone-kone, aka tsona dukiya, har yau sun farfado. Duba ƙarfin jari da dukiya irin ta Lagos. Duba lokacin da aka yi zanga-zangar OPC ta Lagos, zanga-zangar wacece da aka yi, har yau ba su iya farkawa ba. Da haka dan Allah jama'a mu zauna lafiya. Mu dai wannan shine kawai saƙonmu. Idan wani ya ji ba daɗi to ya haƙuri, wallahi mu al'ummar muke dubawa. Kuma mu kayanmu na da'awa, kayanmu na wa'azi, mu kasuwarmu ta wa'azi tana ci ne inda zaman lafiya. Idan babu zaman lafiya, ba wata speaker da za ta yi ƙara, ba wani Buharin da za a buɗe a karanta, sallah ma kowa a gidansa zai yi. Kuma akwai makiya suna nan, ina gaya muku wallahi sun ɗana sun shirya. Allah i mana maganin su, jira suke kyas wani abu ya faru su banka ashana a garin nan wallahi. Amma wannan maganar ba a bakina ba, ku je ku tambayi jami'an tsaro da masu farin kaya da masu uniform su gaya muku irin bala'an da suke gani da ya shafi Kano, yake tinkarar Kano, Allah yake kiyayewa. Ka gode Allah kana hawa babur ɗinka fuhu ka je ka dawo. Ka gode Allah kana zama a shagon ka je ka dawo. Ka gode Allah kana zama a masallacin ka je ka dawo. Ka gode Allah kana kaza. Kar ku bari tashin hankali ya shigo garin nan. Ita ce shawarar mu wannan mumbari na Usman Ibn Affan. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين وانصر عبادك الموحدين وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.